Salamu alaikum. Na kawo Aisha jika na. Ta yi ciwo, ta kame, ta kame, ta kame. Shikenan sai su mai gidana suka ce mu kawo shi wajen Sarkin Mayu. An ce maye ne, mu kawo shi wajen Sarkin Mayu. Shine muka kawo ta. Kuma Allah Ubangiji ya taimake mu, zaki ya taimake mu, mun ga sauƙi.
To alhamdulillah mama, kamar yadda kuka ce kun zo wannan gida. Kafin ku zo wannan gida akwai wurin magunguna da kuka je ne kafin ku zo wannan gida?
Mun je so ɗaya ne. Abin da ya tashi mashi sai muka je, baban sai aka kai ta asibiti, na ce kada mu kai ta asibiti, sai da aka kai ta asibiti shikenan sai ya rikice gaba ɗaya. Ba ta da hankali.
Ta rikice gaba ɗaya.
Ta rikice gaba ɗaya, sai muka kai ta wata matan Filani. Da muka kai ta sai aka ce maye ne. Sai ta ba ta hayaki da na sha. Shikenan ma ba mu kwana gidan ba, sai muka dawo, mun ce ba za mu kwana ba tunda muna kusa da su akwai mashin. Da muka kwana, washe gari muka dawo, abi ya tashi, suka ce sam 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 kada mu koma wajen matan nan, mu zo wajen Sarkin Mayu. Aka yi mana kwatance. Gidanku muka zo.
Na'am. To wanda ya muku kwatancen ya taba zuwa gidan nan ne ko kuma kawai ya san shi ne?
Dama sun san baban wannan din ai.
Ok, sun san tun lokacin mahaifin shi Alhaji Dattu Shehu Sarkin Mayu.
tun lokacin Eh.
To alhamdulillah, kamar yadda kika ce ciwon ta yake yi, ya ne yake yin mata? Za ki iya faɗa mana?
Soma mata baya, sai ka ga tana faɗuwa, tana tashi ta riƙe baya, sai ta kame gaba ɗaya.
Eh, subhanallah. Ta kame gaba ɗaya, ba abin da za ta iya yi.
Eh, ba abin da za ta iya, ta kame ma gaba ɗaya, ba abin da za ta iya, ko kafanta ba ba za ta iya ki naɗe ba.
Tana iya kai awa nawa ko minti nawa kafin?
A'a, bai kai ba, amma a can zai kai ma awa nawa ne ma oho.
Yana juma kenan.
Wallahi.
To subhanallah. Kamar yadda kuka zo wannan gida, me ya faɗa muku akan abin da yake damunta?
Shi ya ce mana mayu ne.
Ok, mayu ne yake damunta.
Eh.
Kuma kun kai kwana nawa a nan?
Mu satin mu 3 ya wuce.
Ok, satin ku 3 ya wuce. To kamar yadda kika ce, kamar yadda shi ya ce mayu ne, kuma ya faɗa muku ya kunce ta?
Ya ce mana ya kunce ruwan.
Eh, yanzu ba komai yanzu.
Eh, amma ta ji sauƙi.
Eh. A to alhamdulillah. Kuma ga wani yaro bature, yaron diyarki ne ko kuma balarabe ne? Gashi nan dai mun gan shi fari sol, gashi nan kyakkyawa.
Wannan yaro na ne, wannan ne jika.
Ok. Wannan yaro, wannan jika. Ah, alhamdulillah. Kuma yaushe ya ce da sallame ku?
To mu dai ranar ya ce mana sati ya rage kaɗan. To amma mu yi kwana nawa ne? Kwana 3 ko 4?
Eh, yanzu saura kwana 4 kenan ko kuma kwana 5 ko?
To.
Tunda ya ce bara ku kai sati ba, zai sallame ku. Yau ana azumi.
Da ya gani zai faɗa mana.
Na'am. Ok, da lokacin wannan azumi zai sallame ku kenan. A to alhamdulillah. Allah ya taimaka, Allah ya sauke. Allah ya sa ku koma gida lafiya. To muna godiya mama.